بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan yini na Juma'a 1 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya dace da 24 ga watan April, Nisan 2020. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan majalisi takaitacce na tafsirin Alkur'ani mai girma a watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagora cikin abubuwan da za mu faɗa, ya amfanar da mu da abin da za mu faɗa da abin da za mu saurara. Babu shakka tafsirinmu na wannan shekara, kamar da yawa daga cikin yan uwa, zamanto tafsiri na musamman saboda irin hali da muke ciki na wannan annoba da ta game duniya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawar mana da wannan annoba, ya dawo mana da lafiyar al'ummarmu da lafiyar tattalin arzikinmu da kuma ƙarfin imaninmu da kuma yin ayyukan ibadarmu kamar yadda shari'a ta tsara 100%. Tafsirinmu zai fara cikin wannan sura ta Al'an'am daga aya ta 127, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa lahum darus salam.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Lahum darus salam, su mutanen kirki muminai da suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzonsa, suka yi da littafin Allah da mala'ikun Allah da cewa akwai lahira bayan mutuwa, suka yi imani da aljanna da wuta. Irin waɗannan mutane suna da darus salam, gidan assalam. Wasu maluma sun fassara dar a nan da cewa aljanna. Assalam suna ne daga cikin sunayen Allah. Saboda haka waɗanda suka sifantu da sifofin nan da muka ambata suna da aljannar Allah, shine ma'ana lahum darus salam. Wasu maluma sun fassara darus salam kamar yadda yake bayyana a zahirinsa, suna da Gidan aminci a Darus Salama, kamar yadda shehin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda tafsirinsa muke karantawa, Raddul Azhan, ya zaɓa. Lahum Darus Salam shine majibincin su, ay mutawalli isal alkhairi ilaihim, shine mai jibintar sadar da alheri zuwa gare su. Wa nasiruhum, kuma shine mai taimakon su. Suna da abin da muka ambata na gidan aljanna. Bima kanu ya'malun, ay bi sababi a'malihim as-salihah, saboda dalilin ayyukan su kyawawa, shine ma'ana saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan ba'u din ana kiranta ba'u sababiyya. Na'am. Wa yawma yahshuruhum.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا، ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Wa yawma yahshuruhum, ay ka tuna ya manzon Allah ranar da shi Allah zai taro su. Ana karanta shi yahshuruhum bil ya'i, wato a ce yahshuruhum da ya. A wannan lokaci alfa'il huwa Allah, Allah shine fa'il kenan. Ay wa yawma yahshuruhumullahu, ay ka tuna ranan nan da Allah zai tattaro su ranar kiyama kenan. Wa quriya bin nun, ana ma karanta shi da nun a cewa yawma nahshuruhum, kamar da Allah mai karanta mana ranar da muke tattaro su. Allah madaukakin sarki yana ambaton kansa da jam'i saboda nuna irin girma da yake da shi. Ranar da muke tattaro su jami'an gaba ɗayansu, idan Allah ya taro su, su halittunsa, musamman mutane da aljanu mukallafai, wa yuqalu lahum, sai a ce da su, ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, qad istakthartum min al-insi ay bi ighwa'ikum, wato kun yawaita laifi, kun yawaita wa mutane laifi, ya ku taron aljanu, kun yawaita yi wa mutane laifuka bi igwa'ikum, ta hanyar wato saboda irin da kuke halakar da su, domin aljanu suna halakar da mutane. Wa qala awliya'uhum ay alladhina ata'uhum min al-insi, a lokacin da muka tara su ga aljanu ga mutane, bayan ga wa aljanu irin maganar nan da aka gaya musu yanzu cewa istakthartum min al-insi bi igwa'ikum iyyahum, sai kuma majibintan aljanu daga cikin mutane, allazina ata'uhum, wanda suka yi wa aljanu da'a, min al-insi, daga mutane, sai su juya suna wa Allah magana su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Ubangijinmu, sashinmu ya ji daɗi ta hanyar sashi. Intafa al'insu bi tazyinil jinni lahum ash-shahawati, su aljanu sun ji daɗi ko sun fa'idanta, a su mutane sun fa'idanta daga aljanu ta wace hanya? Ta hanyar irin yadda aljanu ke ƙawata musu alfasha, wasu abubuwa da za su yi su ji daɗi a jikinsu ko su burge ‘yan uwansu. Wani lokaci su yi tafiya kan ruwa, su yi wani abu na sihiri, su kawo wasu kuɗi. Wani abubuwa duka Aljanu sukan taimaki mutane da suka biye musu, da za su bar su dokokin Allah domin biya wa aljanu. Aljanu sukan musu wannan taimako. Da wannan taimako da za su samu wurin aljanu zai zamanto jin daɗi gare su, domin za su burge ɗan uwansu mutane. Wataƙila hakan zai jawo musu wani nau'i na mulki, su ɗan samu tasalluɗi kan mutane, a yi ta girmama su, ko samu wata dukiya, ko samu wata ‘yar sarauta. Sannan waljinnu bidatil insi lahum, su ma aljanu sun ji daɗi ta wace hanya? Ta hanyar ɗa'ad da mutane ke musu. Domin sau da dama za ga cewa wani a gari ya shahara, yana mutane duba saboda irin ɗan labarai da aljanu ke kawo masu, abin da suka sani, Allah ya ɗan sanar da su abin da ba koyu gare su ba, zo su sanar da shi, shi kuma ya gaya musu. Wace a wani yana zuwa yanzu, yana nan da shigowa gari yanzu haka, tsakaninsa da shiga gari kilomita 100 ne. Aljani na iya sanin cewa yanzu yana Numan, ko yana Yola, ko yana Gombe, ko yana Wukari, ko yana Katsina Ala, yana iya sanin wannan. Shi ko mutum idan ya ba da wannan labari, tunda ba wani tarhun aka yi masa ba, ko wani fax ko wani abu, lalle na kusa da shi za su ɗauka cewa wannan mutum ne wanda ya samu wata kima ta musamman. To saboda haka aljani ba zai ma mutumin da zai masa wannan hidima ba sai shi ma aljani ya samu wani abu na naƙasar addininsa, ko ya sanya shi sharaɗin a bashi wannan dama ya bar wani ɓangare na sallah, ko ya wani abu na saɓo, ko ya kashe wani, ko ya cutar da wani, ko ya bar wani farali da Allah maɗaukin sarki ya wajabta masa, wato ko ya aikata wani haramun da Allah maɗaukin sarki ya haramta masa aikatawa. To shi aljani ko su aljanu suna jin daɗi ta wannan hanya da mutane ke bauta musu, ke musu da'a, su sa su abubuwa, barin abubuwa ko yin wasu abubuwa. To saboda haka mutane kangararru taɓaɓɓu za su ga Ubangiji su cewa, ya Ubangijinmu, mu ɗin nan tare da shaiɗanunmu aljanu, sashinmu ya ji daɗi daga sashi, haka dai muka yaudaru ko muka yaudarar da kawunanmu, wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, har dai muka isa ajalin nan da ka ƙayyade mana, har kwanukanmu suka ƙare muka mutu, har muka kawo wannan rana da yanzu ka tada mu muna gabanka, kuma lokaci ya riga ya wuce. Wa huwa yawmul qiyama, shine ranar qiyama. Malam ya ce wa hadha tajasurun minhum, ay wa hadha iqdamun minhum, wato wannan nuna wani ƙarfin hali ne daga gare su, su faɗi laifukan su kai tsaye da suka yi a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Kai lalle wannan iqdami ne daga gare su, sun yi ta maza. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce lahum gare su ala lisanil mala'ika, a bisa harshen mala'iku, annaru maswakum. Gaskiyar lamari kun yi bayani, kun faɗi haƙiƙanin abin da ya faru, amma ba zai amfanar da ku ba, saboda lokaci ya riga ya ƙure. Wuta ita ce makomarku a yanzu. Maswakum bi ma'ana ma'awakum, khalidina fiha, kuma kuna masu dawwama cikin wannan wutar, illa ma sha Allah min al-awqat, sai abin da Allah ya ga dama daga wasu lokuta, allati yukhrajuna min makanin ila makanin fiha. Wasu lokuta ake nufi? Akan fidda su daga lokaci zuwa lokaci, akan fidda su daga wutar jahannama domin su je su sha wani ruwa mai tsananin zafi. Irin wannan fita ne kawai. Kaga shi ma dai ba fita ne daga azaba ba, domin kowanne ne azaba ne. Kasance su cikin wutar jahannama wahala ce da azaba. Lokacin da aka kai su domin su sha ruwa mai tsananin zafi da shurbil hamim, shi ma har yanzu wata azaba ce mai girma. To, Ibn Abbas har wato daga gare shi yana cewa illa ma sha Allah ɗin nan ana nufin ma ɗin nan bi ma'ana man Za ku dawwama cikin wuta sai wanda Allah ya ga daman fidda shi, in ya ga dama ya fidda shi. To almuhim dai abin da zahirin aya ke gaya mana, illa ma sha Allah, kuna masu dawwama a ciki sai abin da Allah ya ga dama na lokuta. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, hakimun, goni ne, fi sunihi, cikin aikinsa, alimun, masani ne, da khalqihi, ga halittansa. Saboda haka abin da ya muku ɗin nan gayar gwaninta kenan, domin halitta ku, ya ba ku ji da gani da fahimta, kuna iya sanin mugunta da nagarta, kuna da damar ku yi wa Allah da'a, kuna da damar ku saba masa, amma kuka saba masa, kuka zaɓi saba masa. Yanzu kuma an zo wannan rana ta kiyama, ranar da ake wa kowa sakayya. Saboda haka dama kuma ya gaya muku, wanda ya mai kyau aljanna zai tafi, wanda ya mummuna wuta zai tafi. Saboda haka yanzu za a kai ku jahannama. Saboda haka aikinsa ya kyau a nan, ya yi hikima kuma ya tafiyar da komai cikin sani. Abin da ya gaya muku ɗin nan ya tabbata, babu wani abin da ya takallufi. Wa kazalika.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Ai wa kazalika, kamar haka ne, kama matta'na usatal insi wal jinni ba'dahum bi ba'd, ai kamar yadda muka jiyar da masu saƙon Allah daga cikin mutane da aljanu, muka jiyar da sashin su daɗi daga sashin, haka nan nuwalli ba'd az-zalimin ba'd, haka nan muke jibintar da sashin azzalumai akan sashi. Ko kuma nuwalli ɗin nan min alwilaya, wato idan aka ce alwilaya as-sultan ko as-sulta, akwai abin da kira alwalaya, wannan yana nufin an-nasra, taimako. Saboda haka muna iya cewa a nan nuwalli ay min alwilaya, wato haka nan muke shugabantar da sashin su akan sashi, sashin su ya zamanto shugaba da sashi, ya zamanto mai mulki akan sashi, sashi ya zamanto talaka ko mai biyayya ga sashi. Haka muke yi. Ay bi ma'anar imara, ay nu'ammir wa nusallitu ba'd az-zalimin ba'dan, wato mukan sallata sashin azzalumai akan sashi, ay ala ba'd bima kanu yaksubuna min al-ma'asi, saboda dalilin abin da suke tsorortawa na saba wa Allah madaukakin sarki. Na'am.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Na'am.
قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Har yanzu Allah Maɗaukakin sarki zai kira su, zai kira ta wannan taro na mutane da kuma taron aljanu, da ce da su: ya ma'asharar jinni wal insi, ya ku gamayyar aljanu da mutane, alam yatikum rusulun minkum, manzanni daga cikin ku ba su zo muku ba ne? Ai majmu'ikum, manzanni daga cikin haɗuwar kuɗin nan ba su zo muku ba ne? Ai ana nufin manzanni daga cikin sashi. Za mu ce manzanni daga cikin sashen ku idan muka ɗauka babu annabawa, babu manzanni cikin aljanu. Manzanni kawai ana samun su ne cikin mutane, amma aljanu akan samu abin da ake kira annuzur, masu gargaɗi. Mutanen kirki za su saurari, ko masu halin kirki za su saurari manzanni cikin mutane, su yi imani da abin da suke ɗauke da shi na alheri na wahayin Allah, daga nan kuma su isarwa wato al'ummarsu, kamar yadda kissar ta zo cikin suratul Ahqaf. A wannan lokaci idan mun ɗauka aljanu ba su da manzanni, wanda kuma wannan shine maganar mafi yawan maluma kenan, minkum ɗin nan ay min ba'dikum, manzanni Ba su zo ba ne daga cikin sashin ku, sashin nan kuma ana nufin mutane banda aljanu. Ai shine ma'ana ba'dukum as-sadiqi bil ins, sashin ku, sashin kuɗin nan wanda zai tabbata, zai gaskatu akan mutane, domin su cikin su ake samun manzanni. Aw rusulul jinni, ko kuma manzannin aljanin, amma abin da ake nufi a nan a ce nuzurul jinni, masu gargaɗi, manyan maluma ko kuma maluma wanda za su ji gaskiya daga wurin manzanni annabawan mutane, sannan zo su sauran jama'ar su abin nan gargaɗi. Wa'annan manzanni allazina yasma'una kalamar rusul, idan daga cikin aljanun kenan, wanda suke sauraron maganar manzanni, fa yuballighuna qaumahum, sannan su isar da wannan sako zuwa ga mutanensu, kamar yadda Allah ya ce cikin suratul Ahqaf: wa israfna ilayka
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Na'am.
فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Na'am.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Na'am.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Yakfi. Saboda haka waɗannan ayoyi suna magana ne lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da hankulan wasu aljanu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga sauraron Alkur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta. Wa yasarrafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an. Saboda haka suka yi ta sauraron abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin falamma hadaruhu qalu ansitu. Lokacin da suka halarci Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sauraron karatunsa, masu hankalin kenan suka ga sauran jama'a su suka ce to ku saurara, ku saurari abin da wannan manzo, wannan annabi yake faɗa. Falamma qudiya, lokacin da annabi ya gama karatunsa ya yi tafiyarsa, su kuma sai suka juya wurin mutanen su ma suka zama tun manzanni ga mutanen su, wato suka isar da wannan sako, suna musu gargaɗi, suna musu bushara da aljanna, suna musu gargaɗin faɗawa cikin wuta matuƙar suka ƙi bin wannan gaskiyar da annabin nan sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. To shi ya sa Allah madaukin sarki yake cewa a nan, ya ku taron aljanu da mutane, manzanni daga cikin ku ba zo muku ba ne, ya qussuna alaikum ayati, da suke karanta muku ayoyina, wa yundirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suke gargadar ku wato gamuwa da wannan yini naku na kiyama na yau ɗin nan. Qalu shahidna ala anfusina, suka ce lalle sun zo mana, tabbas yanzu mun yadda muna masu ba da shaida a kanmu, muna masu tabbatar da laifuffukanmu, manzannin nan sun zo amma muka butulce, muka kafurce, muka ce ƙarya suke yi. Aikat balagana wa wasala ilaina ma zukira, haƙiƙa ya iso mu, ya sadu zuwa gare mu abin nan da aka ambata min irsalin rusul, na aiko manzanni, wa inzarihim iyana, da kuma gargaɗe da suka mana. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wa gharratuhum alhayatud dunya falam yu'minu. Me yasa duk da zuwan manzannin nan da annabawa da irin gargaɗi da suka musu, amma ba su fa'idantu da komai ba, suka yi ta saba wa Allah? Me ya faru? Garratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya ita ce ta rudar da su, falam yu'minu, ba su yi imani ba. Gashi yanzu wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, sun yi shaida kan kawunan su cewa sun kasance kafirai fi duniya, a duniya. To ta wani zai ce, ah, ai mu a sanin mu a farkon wannan sura Aya ta 22, abin da aka ce shine kafurai sun musanta kafurci da suka yi, domin Allah ya ce wa yauma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Da wanda zai ce ta ai mun riga mun karanta a farkon surar nan cewa Allah madaukakin sarki ya ce kuma ka ambata ko ka tuna ranar da za mu taro su gaba ɗaya, sun mana ƙulu lillazina asharaku, daga nan sai mu shaida waɗannan da suka yi shirka. Aina shurakakum allazina kuntum taz'umun, ina abokan tarayya da kuka sanya mini waɗanda kuke riya cewa za su cece ku, wanda kuke riya cewa su ne shugabanninku, su ne masu baku alheri, ina suke? Allah ya ce sun malam takun fitnatuhum, fitinan su a wannan lokaci ba za ta zamanto ba illa an qalu, face ta su ce wallahi rabbina, muna rantsuwa da Allah Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, a duniya fa ba mushrikai ba ne mu, mun yi da'a ne.
انظر كيف كذبوا
Allah ya ce unzur kaifa kazabu ala anfusihim.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ya manzon Allah, duba ko mai karanta alqur'ani, duba kaifa kazabu ala anfusihim, ta yadda suke wa kansu ƙarya, wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma abin da suke kiransa na ƙarya a nan duniya, na yi wa Allah shirka da sauransu, duk sun ce ƙarya ne, ba Allah suka ba gumaka suka bauta ba, su bauta Lata da Uzza ko ba su bauta a Jesus ba ko ba su bauta a Uzairu ba da sauransu. Idan wani ya ce ai mu abin da muka karanta kenan a farko farkon suran nan, yanzu kuma ta kaka za mu sa karanta cewa wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, bayan ko sun korewa kansu kafirci. To abin da ke faruwa, in ji malam a nan shine, ko in ji masu tafsiri, zalika yazunnuna awwalan, abin da ke faruwa shine a farkon fari za su yi zaton annal inkara yanfa'uhum. Idan suka yi inkari suka ce wallahi ya Ubangijinmu, ba mu bauta kowa ba a duniya sai kai, ba mu bauta wa Lata ba, mu bauta wa Uzza ba, mu bauta wa son suka mu ba, ba mu bauta mala'iku ko taurari ko rana ko wata ba ko wasu annabawa ba. Za su tsammanin suka yi wannan ƙaryar, ƙaryar za ta amfana da su. Saboda haka fa yadkhuluna aljannata, ko fa abin nan, fa yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna ma almu'minin, tare da mu'minai. Saboda haka fa yunkiruna bi afwahihim, wannan shi zai sa su yi inkari da bakunan su. Amma bayan su yi wannan inkari, me zai faru? Fa hina idhin yuktamu alaiha, sai Allah ya toshe bakin. In ya toshe bakin, me zai faru? Wa tashhadu alaihim jawarihuhum bishirki wal kufr. Abinda zai faru a wannan lokaci, sai sauran gaban su za su ba da shaidar irin kafirci da suka yi, kamar yadda ya zo cikin suratul Fussilat, kamar yadda ya zo cikin suratul Yasin. Suratul Fussilat Allah na cewa hatta idza ja'uha
حتى إذا جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Wa qalu
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Na'am.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Idan suka yi ƙarya saboda tsammanin ƙaryarsu da sa su aljanna, idan aka toshe baki sai kuma su ji hannayen suna magana, ƙafafuwan suna magana. Hana su ce a ai da ni aka ɗauki ƙoƙon giya aka sha, da ni aka taɓa matar da ba ta su ba. Kafa ta ce a to ai mu kuwa, ko ni kuwa, ai da ni aka taka aka je gidan giya, aka je gidan mata, aka je aka yi fashi, aka je aka yi kidnapping. Haka dai bai za su ta ba da shaida. Shi ne ma la shaida alaihim sam'uhum wa absaruhum, jinsu da ganinsu sai su ba da shaida a kansu, da wajuluduhum, da fatun jikinsu, su ba da shaidar abin da suka kasance suna aikata. Idan sun ba da shaida, su ce a kaga kuma za ku ba da shaida kanmu.
Cewa fatin jikinsu da hannayensu. Sai don mai lima shahidtum alaina? Don mai za ku ba da wannan mummunan shaida, shaida da za su samu a wuta tare da ku gaba ɗaya? Sai ya kalu an da kana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mu ma ba da son mu ba. Allah nan da yake sanya harshe yayi magana, da yake sanya dukkan wani abu mai magana yayi magana, shi ya sa mu muka yi magana. Wannan shine halin mu.
Allahu akbar.
Haka nan kuma Allah yake cewa cikin suratul Yasin:
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce al-yawma, a wannan rana ta kiyama, nakhtimu ala afwahihim, za mu kulle bakunansu, mu rufe su, wa tukallimuna aydihim, hannayensu su mana magana, su ba da shaida a kansu, wa tashhadu arjuluhum, kafafuwan su ba da shaida, bima kanu yaksibun, shaidar abin da su kasance suna tsorota. To wannan shine abin da ke faruwa. Saboda haka ayar farko, farkon surar Suratul An'am, tana magana ne kan halin farko. Wannan kuma aya tana magana ne kan halin ƙarshe, hali na biyu na hakika kenan. Yanzu kan ba ƙarya za su ba, don gaɓɓai ne ke magana. Na'am. Sun ma aka ba alama ta kaddama. Daga nan kuma Allah madaukakin sarki sai ya taƙibi kan abin da ya gabata, ayoyin nan da muka saurara yanzu. Ay min akhbari yawmil qiyamati, wato ayoyin da suke kunshe da labarun ranar kiyama. Allah sai ya musu taƙibi, faqala, sai ya ce, zalika.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Zalika, ai wancanenka, ko abubuwan nan da kuka ji, bayanan da muka yi, abin da zai faru da kangararrun aljanu da mabiyansu, kangararrun mutane, abin da zai faru da su a ranar kiyama, abin da ya sa shi ne Ubangijinka lam yakun muhlikal qura bi zulmi, bai zamanto zai halakar da wani gari ba, ko wata alƙarya ba, kai ko wata ƙasa ba, wa ahluha ghafilun, alhali mutanenta ko mutanen garin ko mutanen ƙauyen suna masu wanda suke rafkane, ba su san dokokin Allah ba. Ai wannan abin da muka yi na irsalin rusul, na aiko manzanni, wa mashtamala alaihi, da abin da aiko manzannin ke kunshe da shi, min al-hukmi, na daga hukunci, ko min al-hikami, na daga hikimomi. An lam yakun, an ɗin nan mala ya ce allamu muqaddara, akwai lam da za a kaddara wa an. Lam din ina za mu aje ta? Za mu aje lam din kafin an, ai zalika li an. Ita kuma wannan an din hiya mukaffafatun, ai mukaffafatun min as-saqila. Yanzu an sauƙaƙe ta ne, amma asalinta an ce mai nauyi, mai shadda. Asalinta anna, yanzu ta zamanto an, saboda haka mukaffafatun ne min as-saqila. Ma'anar zalika an, ay zalika li annahu, hakan ya faru ne saboda yadda lamari yake shine lam yakun rabbuka, ubangijinka bai zamanto muhlikal qura ba bi zulmin wa ahliha ghafilun, bai zamanto zai halakar da wata alƙarya ba a lokacin da mutane alƙaryar ba a gaya musu dokokin Allah ba. Sai an gaya musu dokokin Allah sun yi imani, sai sun butulce, to daga nan Allah maɗaukin sarki sai ya kama su. Duk wanda ya gan shi a lahira yana cikin wuta, to an riga an yanke masa uzuri, an aiko masa manzanni, an sanar da shi ga yadda dokokin Allah suke, ya ƙi bi. Wannan shi yasa za a gan shi cikin jahannam, ko shi yasa za a gan shi cikin laza, ko cikin saƙar, ko cikin jahim. Wa likullin.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Ay wa li kullin min al'amilin darajatun. Kowanne daga cikin masu aiki darajatun suna da sakayya. Darajat a nan suna da sakayya, sakayya ake nufi. Mimma amilu min khairin aw sharr. Dukan masu aiki to akwai sakayyar aikin su. Masu aikin nan, aikin na sharri ne ko aikin na alheri ne, akwai sakayya. Idan mummunan aiki ne, sakayyarsa ne shiga wuta. Idan kyakkyawan aiki ne, mai sakayyarsa? Shiga aljanna. Wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Ubangijinka bai zan mai rafkanuwa ba ga abin da suke aikatawa. Duk abin da bayinsa suke aikatawa, ya san abin, komin ƙanƙantansa, komin girmansa, zai ƙididdige shi, komin ƙanƙantansa, komin girmansa za a sa cikin lissafi a ƙididdige shi, a yi sakayya a kan. Wannan shine halin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka Allah ba abin wasa ba ne. Mutane da aljanu kada su yi wasa da ubangijinsu. Saƙon nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo musu da shi, su fahimci saƙon da kyau, su aiki da saƙon iya ƙarfinsu, domin wannan rana ta kiyama su samu sa'ada, su zamanto masu shigewa aljanna ba wanda za a shigar da su wuta ba. Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
Na'am.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Wannan shi ya sa ma Allah maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da wannan sifa. Wa rabbuka al-ghani, ubangijinka mawadaci ne, an khalqihi, ga barin halittansa. Ko da halittansa shi mai mulki ne, shi mabuwayi ne, shi mai iko ne. Ko babu halittarsa shi mai mulki ne, shi mabuwayi ne, shi mai iko ne. Saɓanin halittarsa. Yau da aka ce shugaban ƙasa, shugaban ƙasar Najeriya, babu Najeriya, shi ma ya zama babu.
Ƙwarai da gaske.
Ba shugaban ƙasa ba kenan, to wa zai shugabanta? Idan aka ce gwamnan Taraba, babu Taraba, ya zama to ba gwamna ba. Idan aka ce ciyaman na Jalingo, yau babu Jalingo, ya zama to ba ciyaman ba kenan. Amma shi Allah ba haka yake. Da bayin nan nasa ko babu bayin nan nasa, sarautarsa tana nan da ƙarfinta. Wa rabbukal ghani an khalqihi wa ibadatihi. Mawadaci ne ga ibadar su har yanzu. Su bauta masa ko ba su bauta masa ba, ba zai rage shi da komai ba, ba zai karar shi da komai ba. Wa ma amurum bihi aw yanhahum anhu innama huwa li maslahatin tarji'u ilayhi. Duk abin da Allah madaukakin sarki yake umurtan su da aikatawa su bayinsa, ko yake hana su aikatawa su bayinsa, ba don amfanar kansa ba ne, a'a, domin amfanar su ne su, saboda maslahar su ce, fa'idar abin zai dawo ne zuwa gare su, su san wannan. Duk wanda ya bauta Allah, kada ya ce yayi wa Allah alfarma bil sana ya masa dole. A nan duniya ne wataƙila in kai wa mutum, ka kyautata wa mutum, ko ka masa da'a, ka zamanto talaka mai biyayya gare shi, mai kyautata masa, mai girmama shi, kai kuma kai tsammanin cewa dan taimaka maka. In ya kasa maka haka, ka iya masa gori, ka ce ga nan na maka biyayya. Amma Allah ba za ka masa gori ba. Duk abubuwan da kake yi na biyayya, kana wa kanka ne. Shi yasa lokacin da Larabawan ƙauye, kamar yadda kissa ta zo cikin Suratul Hujurat, suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙoƙari su yi wa Annabi gori.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Na'am.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا.
Na'am. To dama Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا.
Na'am.
قل لا تمنوا علي إسلامكم. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Ta. Allah ya ba mu labarin cewa yamunnuna alayka an aslamu.
Larabawan ƙauye, ƙauyawa waɗanda dabaru da sanin duniya da sanin mutuncin al'amura bai gama shiga cikin ƙwaƙwalwarsu ba, yamunnuna alayka an aslamu. Suna goranta maka ai su sun musulunta bisa zaɓinsu. Allah ke gaya musu, la tamunnu alayya islamakum. Kada ku riƙa mini gorin musuluncinku. Gaskiyar lamari ma, balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Idan gori ne, Allah shi ya fi cancanta ma ya muku gori, ya shiryar da ku zuwa ga musulunci. To wannan gorin shine abin da suke cewa qalatil a'rabu amanna. Qul lam tu'minu, sai Allah ya ce, ka ce ba su yi imani ba dai. Sai dai yanzu dai da harshen ku dai kun ce kun miƙa wuya bisa riyawar, amma dai walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu nan imani bai gama shiga cikin zukatanku. To saboda haka umurce-umurce da Allah yake wa bayansa, mutane ko aljanu, da hane-hane da Allah yake wa bayansa, mutane ko aljanu, maslahar abin ga su mutanen ne ko ga su aljanu ne. Saboda haka shi Allah ghaniyun, sannan zu rahma, ma'abucin rahama ne, mai yawan tausayi ne bihim ga bayansa. Wala yushaddidu alaihim, baya tsananta musu. Sa'annan wa yattabi'u bihim at-tariq as-sahl al-mustaqim, kuma kullum yana bi da su hanya mai sauƙi miƙaƙƙiya. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce shi da shi za a bauta masa, za ka cewa abin akwai sauƙi, akwai ma fa'idanta daga nan duniya in aka ji abin. Da Allah ya ce kada a yi zina, wannan ya taimaka mana ne, domin ba wanda yake so, akwai wanda zai so a yi zina da gyatumarsa, ko da ɗan da ya haifa, ko da ƙawarsa, ko da yarsa, ko da abin nan, matarsa, ba wanda yake so. Da Allah ya ce kada a yi sata, maslahar mu ne, domin ba wanda yake son a sace masa dukiyarsa, to don me shi zai sace wani dukiyarsa? Da Allah ya ce kada a yi kidnapping, wa yake son a yi kidnapping ɗin? Da Allah ya ce kada a yi fashi, wa yake son a tare shi a masa fashi? Saboda haka duk dokokin Allah maɗaukakin sarki za ga cewa daga nan duniya ma maslahar mu ne mu kanmu, kafin kuma uwa uba mu koma gobe kiyama. Saboda haka Allah na son dokokin da ya sanya mana duka fa'idoji ne gare mu. Sannan a sani, domin saboda buwayar da yawan ƙarfinsa, in yasha yuzhibkum ayyuhan nas. Idan Allah ya ga dama yanzu yanzu nan sai tafiyar da ku ya zama to babu ku cikin saƙon guda. Ga halin da muke ciki na COVID-19, COVID-19. Ciwo ma da ba ma iya ganin sa, sai an sa na'ura kafin a iya ganin sa. Ya addabe mu. Mun rasa yadda za mu yi. Don Allah ya ga dama zai halakar da duniyar nan cikin saƙon, ya sa ƙasa ta girgiza, duk inda kake ƙasar ta girgiza ta haɗe mu gaba ɗaya. Allah da wannan iko yana da shi, domin muna ganin mutane da yawa suna cikin jin daɗin, suna kai kawo, cikin saƙon ɗaya duk a shafe garin, a samu girgizar ƙasa a ce dubu kaza sun mutu. Saboda haka in ya sha, in ya ga dama, yuzhibkum, zai tafiyar da ku ayyuhan nasu, ya ku mutane, bil ihlaki, ta hanyar halakarwa. La yanqusu isti'salukum mulkahu shay'a. Idan kuma ya halaka ku gaba ɗaya, halaka ku ɗin nan ba zai tauye mulkinsa ba. Ba kamar yadda muka ce ɗazu ba, shugaban Najeriya yau aka ce ba wani abin da ake kira Najeriya, shi ma zama talaka. Allah kam ko babu mutane babu aljanu mai mulki ne shi.
Allahu akbar.
Sannan kuma bayan ya tafiyar da ku, shi a cikin ikonsa a cikin saƙon yana iya dawo da wasu kuma wanda suka fi kuma nagarta a cikin duniya. Shine ma'ana wa yastaklif min ba'dikum ma yasha min al-khalq. In ya ga dama kuma sai ya maye wasu, ya maye ku da wasu halitta bayan ya halaka ku. Kama ansha'akum min zurriyati qaumin akharin. Kuma bai abun mamaki. Ku da kuna nan ne?
Babu.
Ai kamar yadda muka yi ku ne daga wata zuriya ta kirki ma, ba kangararru irin ku ba. Ku ɗin na ba wata zuriya ba ce face zuriyar da muka ɗauka cikin jirgin Annabi Nuhu, ko ba haka ba? Duk mutanen da muka ɗauko cikin jirgin Annabi Nuhu mutanen kirki ne, ba irin ku ba. Masu biyayya wa Allah, masu biyayya wa manzonsa Annabi Nuhu alaihi salam. Amma gashi ne yanzu sun haifi iyayen ko kakannin ku sun haifi iyayen ku, iyayen ku sun haife ku, gashi kun zama to masu taurin kai. Saboda haka menene abun mamaki idan mun halakar da ku, idan muka kawo wasu wanda suka fi kirki?
Ai da mutane ne masu kirki ɗan kaɗan muka rage a duniya, ta hanyar su yanzu muka kawo ku. Muna iya kuma mu tafiyar da ku mu kawo wasu mutanen kirki. Shine ma'ana kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharin. Ay lam yakunu ala misli sifatikum, wanda ba zamanto a bisa kwatankwacin sifofin ku ba. Bal kanu da'ina, sun zamanto masu da'a. Wa hum ahlu safinati Nuhin, su ne ma'abota jirgin annabi Nuhu ɗin nan, wa zurriyatihim, da zurriyoyinsu, min ba'dihim, wanda suka zo bayan su, min alquruni, wato karni bayan karni aka yi ta zuwa dai, ila zamanikum, har zuwa wannan zamani naku. Ai in yasha yasta'silukum, in Allah ya ga dama zai tumɓuke ku, ya kashe ku, wa yunshi'u khalqan jadidan, ya kawo wata halitta sabuwa, badalakum, musanyar ku. Wa zalika sahlun alayhi, wannan wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah madaukakin sarki. Wa qad ahlaka qauman mujrimina mislakum, Allah ya halakar da wasu mutane mujrimai irin su mutanen annabi Lut, irin su mutanen annabi Salih, irin su mutanen annabi Hudu, kai irin su Fir'auna da mutanen su. Ku tambayi masu masana tarihi mana su gaya muku. Sannan wa baddalahu bi khalqikum, ya musanya su da halittar ku, ku yanzu ku ya zama to ku ne kuke raye a nan duniya. Min zurriyati qaumin, daga zuriyar wasu mutane, lam yakunu mujrimin, da ba mujrimai ba, daga mutanen da asalin su kakannin su mutanen kirki ne. Walakin, amma abin da ya sa Allah ba zai haka ba, zai halakar da ku gaba ɗaya ba, domin huwa zur rahmatu bikum, shi ma abucin tausayi ne gare ku. Fa abqakum rahmatan lakum, ya wanzar da ku, bai kashe ku gaba ɗaya ba saboda nuna tausayi gare ku. Ƙila daga cikin za a samu masu shiriya su yi abin da zai amfanar da su gobe kiyama. Na'am.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Wa innama tu'adun min as-sa'ati wal azab, abin nan da ake muku alƙawarinsa, min as-sa'ati, na tashin kiyama, wal azabi, da kuma azaba bayan kiyama ta tsaya ga mutanen da ba su yi aikin ƙwarai ba, la'atin, wallahi mai zuwa ne, la mahala, babu shakka zai zo fa. Saboda haka kuwa kanku kiyamun laifi. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba ku isa ku tsere wa Allah ba, ku ba ma tsere wa Allah ba ne, ba masu gajiyar da Allah ba ne. Ai fa'itina, ba ku zamanto masu faucewa ba azabahu, masu faucewa azabarsa ba. Daga nan kuma ثم وجه تعالى الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم. Bayan Allah ya yi wa gangamin mutane da aljanu wa'azi, ya yi wa gangamin kangararru na mutane da aljanu wa'azi, yanzu kuma zai juyar da siyakin magana zuwa ga manzonsa. Sai ya ce, kul.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Na'am.
فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Qul lahum, gaya musu, ya manzon Allah, ka ce, ya qaumi imalu ala makanatikum, ya qaumi, ya ku mutane na, ya qaumi ɗin nan bi ma'ana ya qaumi, imalu ala makanatikum, ku yi aiki bisa halayen da kuka zaɓa kan kuɗin nan, ku ci gaba da yi, ku ci gaba da zama kan halayen. Ba shi kuka zaɓa kanku ba, to ku ci gaba da zama kan waɗannan halaye. Inni amilun ala halati, lalle ni ma mai yin aiki ne akan halina. Halina shine bauta wa Allah, yin sallolin da Allah ya faranta min, yin gaskiya da Allah ya wajabta min, yin imani da Allah ya wajabta min, kiran mutane da Allah ya wajabta min. Wannan shine halina, zan ci gaba da yin wannan aiki. Ko kuma yanzu ba kun zaɓa wa kanku ƙaryata ni ba da yin abin da kuka ga dama, to shikenan, ku riƙe naku, nema na riƙe nawa. Amma fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani.
Man takunu lahu aqibatu dar. Man ay mawsulatu maf'ul al-ilm. Ta'lamuna man, ha? Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani, alladhina takunu lahum. Wato man ɗin nan mausula ce, sa'an nan kuma maf'uli ne na ta'lamuna. Da sannu za ku sani wane ne aqibatu dari, kyakkyawan ƙarshe zai zamanto gare shi, wane ne zai samu aljanna daga cikin nan. Ni ga halina kamar yadda na ambata, ku kuma ga irin halin ku. To kowa ya riƙe halin nasa, amma da sannu za ku sani wane ne wanda halinsa zai kai shi ga shiga aljanna, wane ne wanda halinsa zai kai shi ga shiga wuta. Shine ma'anar wannan aya da aqibatul mahmuda. Da sannu za ku sani wane ne mai kyakkyawan ƙarshe, ƙarshen da za a yi ta yabo, a yi ta gode wa Allah kansa fi daril akhirah, a gidan lahira. Anahnu am antum, mu ne, ni Annabi Muhammad da wanda suka yi imani da ni, ko kuma ku munafukai da kafirai da Yahudawa da sauran abin nan asnafin mujrimai? Wane ne zai fahimci cewa halin da yake kansa a gidan duniya shine hali mai kyau a yau, ko kuma shine mummunan hali a yau? Innahu, yadda lamarin yake dai shine, la yuflihu zalimun, ay la yas'adu zalimun, azzalimai ba za su rabauta ba, ay kafiruna, kafirai ba su rabauta ba gobe kiyama. Wannan ita ce ka'ida, mu tsare ta. Sani dai ga tabbatacciyar ka'ida da ba ta canjuwa, da ba ta sauyuwa. Wannan ka'idar ita ce kafirai azzalimai ba ta rabauta. Malam ya ce, wa zakara fi ma ya'ti, cikin abin da yake tafe na ayoyi, Allah madaukin sarki sai ya ambaci min amsilatil ahkami, wasu misalai na hukunce-hukunce, wato allati iktaraha al-mushrikun, wanda mushrikai suka kirkira wa kansu, bil kharsi, ta hanyar ƙarya, wa takmin, da hanyar wahami ko tawahumi. Haka kawai, ba wahayi aka musu ba, wata hujja suke da ita aikace ba, haka wasu suka ta kirkiran abubuwa. Abu kaza ga yadda tsarin sa yake, abu kaza ga yadda tsarin sa yake. Mai hujjar ku? Allah ne yake, manzon Allah ne yake? Babu wannan hujjar. Saboda haka ta hanyar abin da ake kiransa al-kharsu, ma'anar kharsu ana nufin al-kadhib, ana nufin at-takdhib, at-takmin ana nufin at-tawahhum, at-tawahhum fi ma'ani al-kalam wal umur, ko wa dhann al-marjuh. Wannan shi ake kiransa abin nan at-takmin. Wa ya'maluna biha, suka kuma ci gaba da aiki da wannan takmini da wannan kharsin, ala ghairi ilmin, ba tare da wata hujja ba, wala hudan, ba tare da wata shiriya ba. Faqala, sai Allah ya ce,
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم.
Na'am.
فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا. فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله.
Na'am.
وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم. ساء ما يحكمون.
Ay waja'alu al-kuffaru lillahi, kafirai sai suka sanya wa Allah mimma zara'a, cikin abubuwan da shi Allah ya halitta, min alharfi, na daga kayayyakin gona, su dawa, su masara, su gero, su dabino, su inabi da sauransu. Shine alharsa, ma'ana azzara. Wal an'am, daga cikin abubuwan da ya halatta kuma na dabbobin ni'ima ma, irin su raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Me suka yi? Me suka sanya wa Allah? Nasiban, sai suka sanya wa Allah wani rabo. Suka ce ga rabon Allah cikin wayannan abubuwa. A cikin abin da ya shafi amfanin gonan mu na dabino da na su inabi, abu kaza shine rabon Allah, ko percentage ɗin kaza shine na Allah. Ya suke yi da shi abin da yake na Allah ɗin ne? Me suke da shi?
Yasrifunahu ila dhifan, shi rabon Allah sun ajiye shi, idan sun yi bako cikin za su ɗauka su ciyar da bako. Wal masakin, idan an samu wani miskini wanda ke mabukaci sai su ɗauka cikin rabon Allah su bashi. Wal shuraka'ihim nasiban, a cikin abin da suka noma suka kiwata suka ce ga rabon Allah. Yanzu ba mun ji abin da suke da rabon Allah ba? To kuma sun ware wa gumakansu ma rabonsu, suka ce wannan kuma na gumakanmu ne. Shine mana wali shuraka'ihim nasiban yasrifunahu ila sadanatiha. Su shi kuma rabon gumakan sun nan wa yake amfanuwa da shi? Sadanatu, as-sadana masu lura da ɗakunan gumakan. An fahimta?
Na'am.
Da za a ce sadanatu hadha masjid misali, ko a ce sadanatul Ka'aba, masu lura da ɗakin Ka'aba, masu wanke ɗakin Ka'aba, masu lura da suturarsa, masu share shi, wana kiran su sadana. Saboda haka suka ce wannan rabon Allah ne, rabon Allah miskinai ake bawa da kuma baki, rabon gumaka kuma masu yi wa ɗakin dodo ɗin hidimomi. To bari ku ji. Faƙalu suka ce haza lillahi bi za'amihim, suka ce wannan rabon Allah kenan bisa riya su, don ba Allah ne ya ce su ware masa wani rabon ba. Bi za'amihim, bisa riya wasu, shine bil fati wa quri'a bil dhammi bi zu'mihim. Wa hadha li shuraka'ina, sannan kuma suka ce wannan kuma na gumakanmu ne. To ga abin da suke yi na wani abu da akwai wato nuna rashin damuwa da Allah. Mai ke faruwa? Fakano idza saqata fi nasibillahi shay'un min nasibiha iltaqatuhu. Idan wani abu cikin abin da suka ce rabo ne na gumakan su ɗin nan, ko cikin kure ya je ya fada cikin rabon Allah, to za a ce to abu kaza fa na rabon Allah ɗin nan an samu kure, wannan tinkiya ko wannan raƙumi ko wannan taguwa ko wannan sanuwa ta fada ba cikin rabon Allah, rabon gumaka. Saboda haka maza a je a ɗauko nan da nan. Idan rabon gunki ne kam ya je rabon Allah, za a sake dawo da shi cikin rabon gunki kamar yadda ake. An fahimci abin? Ay min nasibiha iltaqatuhu aw fi nasibiha shay'un min nasibihi taraku. In kuma wani abu ne daga abin da suka ce rabon Allah ne ya taso ya fada cikin rabon gumaka, to nan ba za su fidda shi ba. Duk abin da ya shigo cikin rabon gunki kam ya zama mallakan gunki. A nan me za ku fahimta? Gumaka sun fi Allah muhimmanci a wurinsu? Eh, sun fi Allah muhimmanci. Yawwa, shine mana fama kana li shuraka'ihim, abin da su ya zamanto na gumakansu ne, fala yasilu ila Allah, wannan shi kan ba zai bai da iko sam ya je ya zanna wurin, ya haɗu da na wurin Allah ya zanna, dole za a fidda shi. Wa ma kana lillah, abin da kuma da suka ce rabon Allah ne, fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, idan ya fada cikin rabon gumakan su ya zama rabon gumakan su, shi ba zai fita ba. Allah ya ce sa'a bi sama yahkumuna hukmuhum hada, abin nan da suke hukuntawa ya ɓaci, wannan hukunci na rena janibin Allah, wannan hukunci nasa ya ɓaci. Hukuncin da ya ɗungurungun ɗinsa bidi'a ce dama, ba Allah ne ke sun ba. Bayan sun ƙirƙiro hukuncin kuma sai ya zama to akwai nuna reni a ɓangaren Allah maɗaukakin sarki. Kaga laifi kan laifi kenan. Na wa kazalika.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليرضوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Ai wa kazalika kama zuyina lahum, kamar yadda aka ƙawata musu ma zukira abin nan da aka ambata, zuyina li kathirin min al-mushrikin, haka nan aka ƙawata wa da yawa daga cikin mushrikai. Me aka ƙawata musu? Abin nan qatla auladihim ko shuraka'uhum. Haka nan aka ƙawaita musu, aka ƙawaita wa da yawa daga cikin mushrikai. Me aka ƙawata musu? Wato gumakan su ƙawata musu kashe ƴaƴansu.
Ai bil wa'di, ta hanyar binne su da ransu, musamman mata, wa huwa dafnul inasi kenan, bil hayati makafat al-faqri, saboda tsoron wa talauci, ba za idan suka girma ba za a iya ciyar da su ba. Sa'annan kuma wal aila, da talauci, wasabi, ko kuma a kan abokan gaba su ci su da yaƙi su kawo innan mata a matsayin kuyangi. Wa bin nari lidhukur, kuma zan suka ƙawata musu ta hanyar kashe ko soke wato ƴaƴansu maza ma ta hanyar sokewa. Ina ga saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya nan insha Allah. Karatunmu na gobe Allah da za mu tashi daga wannan aya wa kadhalika. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka karanta muka yi daidai cikin sa, Allah ya ba mu ladansa, ya amfanar da mu da wanda suke sauraron mu a cikin wannan karatu namu. Kuma kurakurai da muka yi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakuren. Wannan annoba da muke cikin ta, Allah madaukakin sarki ya kawar mana da ita, ya tausaya mana ba don halayen mu ba, ya dawo mana da zama lafiyar mu da lafiyar mu a wannan ƙasa tamu, a wannan duniya tamu. Musulmi da ake fama da su na ƴan ta'addan Boko Haram, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawar mana da wannan musiba. Boko Haram zamanto tarihi, sun fama fara zama, muna fata kuma zamanto tarihi a gama da su har abada. Allah ya ƙarfafa jami'an tsaron mu da suke fagen daga su samu nasara kawo su. Najeriya kuma Allah kun ƙasar da ita, ya kira tattalin arzikin Najeriya, ya kira tarbiyyar ɗan Najeriya, jami'an tsaron mu zamanto masu da'a, ma'aikatan mu zamanto masu da'a. Allah ka tausaya mana, ka biya mana wa'annan bukatu namu. Wannan Ramadan kamar da muka fara shi yau, Allah nuna mana ƙarshen sa lafiya. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله.